Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake zuwa mai sauraro da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci tare da fatan an yi juma'a lafiya. Sunana Salisu Baffayo.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. Salisu, barka da warhaka.
Barkamu dai, Adamu.
An sha ruwa na gaiwa ai.
Eh, alhamdulillah, ai yanayin zafin garin ya nuna cewa akwai alamu na saukar ruwan sama.
Kuma da ruwan ya sauka sai ni'ima ta sauka ba.
Babu ko shakka.
Ka san babban abin da har yanzu ake ta tattaunawa musamman a da'ira ta siyasa da sauran abubuwa bai wuci batun can na juyin mulki da ya faru a jamhuriyar Nijar ba.
Biyo bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum ba da sojoji suka yi a daren Laraba da ta gabata.
A jiya an samu ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci hamɓarar da ita gwamnatin ta shi Muhammad Bazoum ya naɗa kansa a matsayin wanda zai jagoranci ita wannan gwamnati ta sojoji.
Tare da tabbatar da cewa shi Muhammad Bazoum yana nan cikin ƙoshin lafiya, saɓanin abin da ake ta tunanin ko a wani hali yake.
Tare da sauran su kansu a gamayyar ayarin wasu daga cikin manyan 'yan siyasar ita jamhuriyar ta Nijar, wasunsu ana bayyana cewar suna cikin halin kwanciyar hankali.
To amma Adamu, duk da haka ka san akwai hatsaniya da ta biyo baya sakamakon mabambantan ɓangarori biyu da suka gudanar da zanga-zanga tsakanin masu goyon bayan al'amarin da kuma masu nuna kyama ga abin da ya faru na juyin mulki.
To ya jiya akwai kone-kone musamman a ita babbar sakatariyar jam'iyya mai mulki wadda aka hambarar ta ita jamhuriyar Nijar ɗin da aka wasu matasa da suka goyi bayan su musamman hambarar da ita gwamnatin ta shi Bazoum Muhammad.
To Adamu, a nan Najeriya akwai waɗanda suke yi wa al'amarin da ya faru a jamhuriyar Nijar ɗin fassara irin tasu, musamman da suke ganin kamar alamu ne da ke ƙara tabbatar da cewa har yanzu demokuraɗiyya a ƙasashen Afirka akwai sauranta.
Kamar yadda tsohon mai bawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Shehu Isa Direba, ke bayyanawa.
Kowane talaka i koma ga Allah kuma ya ƙudire a cikin zuciyarsa cewa ba wai shugabannin da ka zaɓa su ne suke aiwatar da aikin da suke da ra'ayi ko kuma aikin da suka tsara ba. A'a, mu fahimta cewa ba iya Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya Turawa mulkin mallaka suke mana har yanzu, ba su ba mu 'yanci ba. 'Yanci kawai suna faɗarsa sun ba mu ne a baki amma ba a aiwace ba, domin policy ɗinsu har yanzu su suke laƙaba mana abin da za mu aiwatarwa da al'ummanmu. Kuma da wannan ni nake ganin demokaradiyya da ake rajinta, to ba demokaradiyya ake yi ba, mulkin mallaka ake yi. Domin demokaradiyya ana yin ta ne yanda mutum zai zo i tsara ra'ayi domin talaka, ana yin ta ne don talaka kuma don a amfanar da talaka, saɓanin abin da yake wanzuwa a zahirance. Talaka ya fahimta duk shugaba da i tsaya tsayin daka zai aiwatar da abin da ya dace ga al'ummarsa, to waɗannan turawan za su silar kawar da shi ne ta yanda suka ga dama. Wannan ya sa muka ce al'umma su koma ga Allah, su kuma yi tawakkali, su kuma yadda cewa ba wani abu da yake dawwama. Cikin yadda Allah, in an koma ana addu'o'i, Allah zai kawo mana ɗaukinsa, a domin Allah baya dawwamar da wani abu wanda zai zamanto cewa hukuba ce ga bayinsa.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To na ga Salisu, daga wancan batu na abin da ya faru a jamhuriyar Nijar mu shigo nan Najeriya ga dangadan ita ma da al'umma suke ta koka tun bayan da gwamnatin ta ayyana wancan batu na janye tallafin man fetur, al'umma suke ta kuka na halin matsi da suka tsinci kansu a ciki.
Ka san yanzu Adamu, gwamnatin watan ta biyu cif Kwarai da gaske.
da kafuwa ba?
Kuma abubuwan da suka biyo baya shi haifar da al'ummar kokawa. Ƙari ne na farashin litar mai.
Daga naira 210 da ake shan man fetur ɗin a lita ɗaya zuwa naira 550 zuwa naira 620.
Ƙarin hawa biyu ne ai ka sani. To halin da al'ummar ƙasa suka samu kai na hauhawar farashin kayayyaki, musamman kayan abinci da na masarufi, Adamu, shi ya komai ɗagawa al'ummar hankali.
Ka san dalili da ya sanya kenan tuni ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta lashe takobin tsunduma yajin aiki domin nuna wa ita kanta gwamnati halin da al'ummar ƙasa suke ciki.
To baya ga ƙungiyar ƙwadagon, Adamu, akwai raguwar ƙungiyoyi da ke fafutuka domin nema wa talakawa 'yanci daga halin da suka samu kai a wannan gwamnati.
Su tuni sun lashe aniyar fara yin zaman da baro domin haskawa ita kanta gwamnati halin da al'ummar ƙasa suke ciki.
Kamar yadda jagoran waccar fafutuka a nan Kano, Comrade Isa Tijjani, ke ƙarin haske.
Sakamakon alkawarin da muka yi wa jama'a cewa su saurare mu, akwai wani abin da muka shirya to mun gama karkare duk wani taro da za mu yi, mun gama, mun kuma yanke hukuncin cewar ranar Talata in Allah ya kai mu za a yi fitan farin dango domin a haɗu a Silver Jubilee. Ba cin mutunci, ba zagin wani, ba tsangwama, babu duk wani abu na tashin hankali ba ma so, illa iyaka mutane su fito su nuna goyon bayan su, mu zo mu yi zaman dirshan har sai gwamnati ta bayar mana da ta cire wannan wahala da muke ciki. Jama'a su sani ranar Talata in Allah ya kai mu za mu fita.
Comrade Isa Tijjani, ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin al'umma sun sami sauƙin rayuwa a nan jihar Kano.
Kasan kuma a baya ya taɓa riƙe shugabanci ko mataimaki na shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa.
Gaskiya ne. Da wannan ina ga akwai sauran 'yan ƙasa su kansu da suke ta tofa albarkacin bakunansu, musamman yanayin da ita kanta gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu take kasancewa.
Akwai alkali Abdullahi Maitama Yusuf Lamido.
Wanda ya shigo yake yin godiya ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda jin labarin za a baiwa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje riƙon shugabancin jam'iyyar APC.
Tare da yin fatan a duba nagartattun mutane irin su tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
A baya shugaban ƙasa Buhari ya ba wa Fashola ministry guda uku a shi ɗaya saboda ya riƙe Legas. To babu shakka da Ganduje da Kwankwaso sun riƙe Kano, kuma Buhari da shugaban ƙasa yanzu sun zo sun ce aikinsu yana kyau. Don haka muna fatan ya dubi wannan kalma da suka zo suka yi a Kano da kuma yadda ya zo aka yi ɗaurin aure na 'yar shi gwamnanmu da kuma irin yadda Buhari ya karɓa wa shi ɗan Ajimobi, domin a sake duban wannan mai girma shugaban ƙasa ya naɗa Kwankwaso minista, shi ma a bashi kusan ministry uku saboda kwazansa da nagartarsa.
Baka ganin suna da bambancin jam'iyya?
Ai ya fara cewa Tinubu bai da lafiya, mu ma kuma mun san Tinubu bai da lafiya, amma ya ce in ta kai zai mara masa. So yanzu ta kai tunda Allah ya bashi lafiya har ya ci zaɓe, ai yanzu zance ne na mu zo mu haɗu a gudu tare a tsira tare.
Ina makomar demokaradiyya kuma aka haka?
To wace demokaradiyya kuma kake kira? Mu zauna sai mun mutu? Wayannan 'ya'yanmu suna tafiya daga ƙofar Na'isa suna shiga suna karya su shagunan mutane suna abubuwa, a wannan za mu tafi? Lallai ku kira wayannan mutane biyu su haɗu, ba ma su ba, har Kabiru Gaya, har Malam Ibrahim Shekarau. Wayannan in muka ce za mu ce mu ware wani, wallahi mutum zai haɗu da Allah.
Alkali Abdullahi Maitama Yusuf Lamido kenan, ɗaya daga cikin dattawa a nan jihar Kano.
To yabawa yake, amma 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa.
Ya ce kasancewarsa a cikin ita jam'iyyar ta APC a yanzu ba zai hana faɗin gaskiya akan halin da ƙasa take ciki ba.
Musamman ma yadda ita sabuwar gwamnatin take amfani da wani salo na dakushe salon adawa da ita duk da al'umma na cikin wani hali na tsitsi.
Kowa ya san mutanen abokanan zaman nan namu Yaraba sun iya adawa, suna da 'yan jarida waɗanda in a rubutu ne idan aka je ƙasashen duniya ana gani sai a ce abin da suka faɗa gaskiya ne. Yau su ne Allah ya baiwa dama, saboda haka babu wani ɗan jarida da zai fito iya adawa da su face abin da suke so su yi. Sannan kuma duk laifin da za a yi tafka a cikin gwamnatin nan, za su yi rubutun da za su nuna wa mutane cewar wannan abin da ake kama ado ne ma da kamar ma ba a yi shi ba ne. Abu na gaba kuma shine wa ma ike so ya zama ya zauna a cikin talauci? Babu. Saboda haka duk wanda kaga yanzu ba zai adawa ba da gwamnati, to watakila wato ina so ne ya shiga cikin gwamnati shi ma ya samu mafaka, amma ba wai domin gwamnatin nan da ta zo zuwa yanzu babu abin da take wanda yake zama na laifi ba, babu kuma abin da wani mutum ba zai iya cewa abin da take ba daidai take ba, amma ba za a iya fitowa a faɗa ba. Saboda me? Saboda mutane suna neman gindin zama.
Ku da kuke ciki ba kwa iya nusan da gwamnatin ko kuma waɗanda ake gani saƙon zai je, musamman halin da jama'a suke ciki?
Dalilin da yasa dole ka sassauta shine duk lokacin da kai magana ba za a kalli kalmomin da ka Faɗa da kuma manufar da ka faɗa ba. Kullum kallon ka za a yi a matsayin maki. Abin da yake damu mu kenan a siyasar Kano, abin da yake damu mu kenan a siyasar Najeriya. Daga zarar ka faɗi wani abu, to ba za a kalle shi da cewar shin abin nan da ka faɗa mai kyau ne ko mummuna ne ga jama'a ba. Sai kurin a ce au ka ji shi fa yanzu ya ma fara adawa tun kafin a je ko ina. Ba za a ce abin da ya faɗa gaskiya bane. Yanzu kamar misali, yanzu ai kowa ina ji a jika, amma daga lokacin da ka fito ka ce ƙarin kuɗin mai da aka shi ne yasa mutane suke ji a jika, to sai a ce maki ne kai. A'a, sai dai ka ce ƙarin kuɗin mai da aka yi an yi daidai. Mun ji idan ƙarin kuɗin mai yayi daidai, yaya za a yi a zo a gyara, talaka ya amfana da abin da aka ce da ana cinye masa?
Tsohon sanatan Kano ta Kudu a tarayyar Najeriya, Mas'ud El Jibrin Doguwa.
To amma Adamu, ka san duk da halin da ƙasa ke ciki.
Gaskiya ne.
Hakan bai hana wa waɗansu daga cikin magoya bayan gwamnatin jam'iyyar APC su fito su dinga yabawa bisa yadda ake samun sakamako da suke ganin hanya ce mai bullewa ba.
Ka san akwai Injiniya Musa Mujahid Zaitawa da ƙungiyarsu take ta fafutukar ganin an ceto yankin arewacin ƙasar nan, musamman daga halin da suke kallon ya faɗa.
Ƙungiya ce ta matasan jam'iyyar APC a wannan yanki namu na arewa wanda suke ganin cewa alamu sun gama tabbata daga irin sakamakon gwagwarmayar da suke na nema wannan yanki makoma ita wannan sabuwar gwamnati ta Baba Bola Tinubu.
La'akari da irin mutanen da sunayensu ya bayyana cikin kunshin waɗanda shugaban ƙasar zai bawa mukaman ministoci.
Allah ya kaddara zuwan sunayen ministoci guda 28 wanda Femi Baja, Chief of Staff na gwamnatin Asiwaju, ya kawo majalisar dattijai, aka kirawo sunaye. Da yardar Allah a cikin kusan guda 40 yanzu an fara yin matakin farko. Duk da a cikin wannan muna da shawarwarin da muka bayar na shugaban kasa da a nemi mutane masu inganci, mutane waɗanda suka ba da gudunmawa musamman a cikin tsarin tafiyarsa, wanda za su ceci Najeriya daga cikin matsalar da take ciki. Kuma alhamdulillahi kowa ya ga irin tsarin sunaye da aka bayar. Abin da ya rage mana yanzu mu ga inda Taraba da Gombe da Kano da Kebbi da Zamfara su ma suna nan tafe domin kawo sunayen da za su biyo baya a cikin wannan tsari. Kuma ku al'umma shaida ne, mun ji irin maganganu da dattijan arewa suka yi a baya na cewar wannan tsari na poverty da ake ciki, dama shugabanninmu da wakilan al'umma na gwamnatin baya su suka cutar da arewa, wanda suka wakilci al'umma a wannan tsari, wanda suka zama ministoci ba su amfana wa arewa komai ba. Musamman ka kalli humanitarian wacce Sadiya Umar ta jagoranta, ana fidda maƙudan kuɗaɗe a wajen nan, amma dattijan arewa ba su taɓa ƙorafi akan wannan tsari ba. Irin wannan ne yasa yanzu muka jajirce sai an samu mutane masu inganci, mutane masu kima da daraja, wanda za su kalli mandate ɗin da arewa take fama da shi na yunwa da fatara da rashin tsaro, mu ga cewar mun tunkare su. Shi yasa ba mai ƙasa a gwiwa ba, duk mukamin da za a bawa arewa a yanzu sai mun ga mun sa ido akan waɗanda aka bawa kuma sun kwatanta irin yadda 'yan kudu su ma idan an ba su wannan wakilci suke amfana wa al'ummarsu.
To yayin da Musa Mujahid zai tawa ke wannan batu, sai ga Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin.
Ya shigo yana gode wa mataimakin shugaban majalisar, wato Sanata Barau Jibrin, wanda yake nuna cewar da gaske yake a fuskar ci gaban jama'arsa, musamman ma irin mutanen da ya naɗa domin taya shi gudanar da aiki.
Musamman mai gidan mu Shitu Madaki Kunci, wanda muke harkar nan ta yada labarai a ƙarƙashin sa, babu abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode masa, mu gode wa Sanata Barau Jibrin bisa dawo da wannan mukami kuma a ƙara ofis ɗin girma, da Yusuf Aliyu Tumfafi wanda aka naɗa mai bawa shi sanata shawara akan harkokin siyasa, duk abu ne masu kyau. Professor Bida Abdallah mutumin kirki wanda duk fafutukan nan da su aka yi kuma sun dace da wannan mukamai da aka ba. Sannan ina godiya mai girma shugaban majalisar wakilai ta Najeriya wanda ya tsaya tsayin daka ya zakulo zakwakuran 'yan majalisun mu na jihar Kano, musamman Injiniya Sani Bala Tsanyawa, wanda ya samu dama karo na uku yana hidimta al'ummarsa bai gajiya ba. Yau ya samu kwamiti na public matters na majalisa wanda ya shafi harkokin fansho, harkokin ma'aikatu, harkokin kaza. Kwamiti ne babba wanda jihar Kano za ta yi alfahari da shi. Ga Abba Bichi da ya samu appropriation, kwamitin da Sanata Barau Jibrin ya sami irin saye abin da ya kamata. To muna yi wa Abba Bichi kyakkyawan zato, abin da ya na alkhairi zai ninninka. Sannan ga Alasan Ado Doguwa wanda ya samu kwamiti wanda ya shafi harkar man fetur. Wannan abu ne da zai ƙarfafa mana gwiwa. Wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC za ta tsaya da gindinta kuma za ta tsaya tsayin daka ta yi abin da ya kamata a jihar Kano. Muna fatan alkhairi da godiya da irin wannan damammaki da mai girma sanata ya bujiro da su na harkar noma da za a raba taki, a raba kaza, a yi kaza, wanda dama ya saba ƙarƙashin jagorancin shi Tuma da Kunci. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kama ya yi musu jagora, ya taimaki wannan 'yan majalisu namu, musamman Injiniya Sani Bala Tsanyawa.
Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara kenan.
Hadimi a gidan mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, a kafafen yaɗa labarai.
To har yanzu muna cikin majalisar ta dattawa, inda a nan ma za mu ɗauki kalaman Kwamar Nazifi Bike Gidan Kuɗi, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar matuƙa baburan a daidaita sahu na tsagin Kwankwasiya a nan Kano.
Ya ce akwai buƙatar 'yan siyasa, musamman ma a nan Kano, su koyi da irin yadda shi Sanata Rufai Sani Hanga ke gudanar da sha'anin siyasarsa ta ɓangaren da ya shafi ci gaban al'umma.
Muna son dukkanin 'yan siyasar da suke a Kwankwasiya, 'yan majalisar jiha da na tarayya, da ma waɗanda suke a Pointis. Duk mutumin da zai ce yana son 'yan adaidaita sahu, yana alfahari da su, ya yi koyi da irin soyayyar da mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga yake nunawa akan 'yan adaidaita sahu. Yanayin da muka ga Sanata Rufa'i Sani Hanga yana nuna, ba mu fidda ran daga nan kafin ya gama tenuwarsa alkhairin Sanata Rufa'i Sani Hanga muna sa ran sai ya shiga gidan kowanne ɗan adaidaita sahu a jihar Kano, domin muna ganin ƙaunarsa a zahirance, a bayyane.
Ba me yawa 'yan adaidaita sahu?
Abu na farko da ya mana tun ana yaƙin neman zaɓe, shi kaɗai ne mutumin da ya samu bashi wakilcin mutum ɗaya ɗaya a kowace ƙaramar hukuma ya samu a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓensa. Bayan ya ci, da ya shirya walima ta godiya ga Allah, muna zaune aka kawo mana katin gayyatar walima, kuma muka je muka ci kaji, muka sha lemo, muka goda Allah, muka wakilci 'yan adaidaita sahu. Sa'an nan yanzu an zo a maganar tallafi da yake bayarwa a Bayero University na mutum 200 da za a bayar, a ciki ma bai manta da 'yan adaidaita sahu ba, sai da ya ce a kira mu a ba mu slot, mun ba su. Allah Ubangiji ya sa Sanata Rufa'i Sani Hanga ya gama lafiya. Waɗanda suke tare da shi irin su mai girma Samir, shi ma muna addu'a Allah ya sa a gama lafiya, Allah yi jagora. Mun gode, mun gode a madadin dukkanin 'yan adaidaita.
Amma wannan abin da kake faɗa kawai iya ku 'yan tsirari ya shafa, magana kuma ake ta al'ummar Kano ta tsakiya. Don kawai ku ruwan ya dake ku shikenan kuma sai ku fi mai kura shafa.
Ni wannan abin da nake faɗa maka na an ba mu farms na mu wakilci 'yan adaidaita sahu a Bayero University, shaida ne, an ba mu mun cike.
Comrade Nazifi BK Gidan Kuɗi, shugaban ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu ɓangaren 'yan Kwankwasiya.
Kwankwasiyar da ke shan ƙalubale daga ɓangaren 'yan jam'iyyar APC, duk da dai ka san shi ma bakwankwashen ne, don shi ne ma ya jagoranci ƙungiyar nan ta
da Dawo Dawo, wanda har Kwankwasa ya dawo kuma ya zo ya haifar da gwamna Abdullahi Umar Ganduje da za a ce kuma da Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna ne yanzu kenan.
To a yanzu haka yana gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC, wadda yake ganin har yanzu ba su daina fatan ganin Kwankwasiya ta zama gwamnatin wucin gadi ba, kamar yadda suke sa ran nan gaba kaɗan Gawuna zai tabbata gwamnan Kanawa.
Mun daɗe muna ga 'yan jam'iyya mai kayan gwari cewa a wannan harka sun buga gwari, da yardar Allah wannan gwamnati ta su ta ɗan takaitaccen lokaci ce, ma'ana flashin ce. Yanzu dole hankalinsu ya fara dawowa jikinsu, tunda tun ba a je ko ina ba gashi mai girma Abba Kabir Yusuf ya zura da gudu zuwa kotun ɗaukaka ƙara, yana neman kotun ƙarar zaɓe ta yi watsi da shaidar da masanin lissafi Dr. Harbau ya gabatar a gabanta. In har kuna da gaskiya, to dan menene za ku tafi kuna cewa ai watsi wannan shaida ta masanin lissafi? Domin ya zo ya buga lissafi a gaban kotu, ya fito da alƙalman nan yanda suke a yanzu haka ɗin nan. Idan za a ɗauki lissafi na gaskiya da gaskiya, Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine zababben gwamnan jihar Kano wanda ƙuri'u na gaskiya da gaskiya suka tabbatar da shi. Amma dama tun da kun san cewa magudi ne, arin gizo ne kuka yi, to gashi kun zura da gudu kuna cewa ai watsi da wannan shaida da ya zo ya gabatar. Kuma saboda firgicewa mun ga hadda jam'iyyarsa ta NNPP a cikin waɗanda yake ƙara. Sai dai kuma mu ƙara kira ga al'ummar jihar Kano da su ƙara yin haƙuri, saura ƙiris da yardar Allah haƙƙi ya dawo hannun mai haƙƙinsa. Muna ƙara kira ga al'ummar da aka zalunta, ma'ana 'yan kasuwar jihar Kano waɗanda aka rugurguje musu kadarorinsu da dukiyoyinsu, ma'aikatan gwamnati waɗanda aka cire promotion, ma'aikatan gwamnati waɗanda aka dakatar daga kan albashi, da su dage su ƙara addu'a, da yardar Allah saura ƙiris haƙƙin mai haƙƙi ya dawo hannunsa. Kuma muna ƙara tabbatar musu da cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna yana alƙawari da cewa daga ran da ya dawo gwamnan jihar Kano, kowa za a mayar masa da haƙƙinsa.
Tsohon ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwale a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo.
Da kalaman nasa, Adamu, mu tsallaka jihar Jigawa.
Inda muka karɓi bakuncin Alhaji Karamu Jahun, wanda ya shigo da nuna jin daɗinsa, musamman inda gaskiya ta fara bayyana sakamakon yadda ta haɗo Ubangida da yaransa a fagen siyasar Jigawa.
Yau gashi an zo da yaron gida da mai gina, za a yi tonan silili na siyasa, za a yi bankaɗa, wai har kowa yana cewa wai a je a binciko guri kaza, wannan ya ce shi ya riƙe kaza, wannan ya ce to tonan asiri ya zo.
Wai da wa kake ne?
Yan siyasar Jiga ne da tsohon gwamna da yaransa. Dama na faɗa, aka ce wai ni ba ni da haƙuri, ni waye kaza kaza, to gashi gaskiya ta fito.
Ke so ku haɗa su rigima a junan
Ba wata rigima, addu'ar mu ce Allah ya karɓa. Allah mun gode ma.
Addu'ar ku ta me?
Allah mun gode ma da muka roƙe ka ka amsa. Dama Ba na kai haƙuri hankali sa kai ya kaza.
Addu'ar ta me ce? Ai shine baka faɗi addu'ar ta me kuka
Mun yi addu'a duk wani mana munafurci Allah ya tona mishi asiri, kuma gashi Allah mun gode ne. Dama faɗan mu da APC mu zalunci ne ba maso, kuma tunda aka cire zalunci mun gode wa Allah, kuma mun gode wa mai girma gwamna da alheri da ka zuyarci karamar hukumar Miga wajen karrama sifika mai girma Right Honorable Aliyu Haruna Dangyatin. Mun gode ma, mun gode, Allah ya saka ma da alheri, da shauran manyan baki da suka zo mun gode musu. Tafiya ta fara kyau, ga gwamna, ga mataimakin gwamna, ga sakataren gwamnati, to Allah mun gode ma.
An ce An ce ku fa har yanzu ba a san ina kuka dosa ba, duba da ana cewa kuna nema ku yi bawan bakana.
Allah haɗa kawunan mu. Ai ba magana bawa ba, ni nake da Malam Umar Namadi, ni nake da Malam Bala Mamsa, ni nake da Mustapha Kyawa. To kuma a gwamnati me za a yi min? Ina da kwamishina Babangida Umar Gantsa, ina da kwamishina Injiniya Gamba Aujara, ina da kwamishina mai kuɗi MK Hadeja. To kuma me za a yi min a gwamnati?
Baya ma har gwamna kana da shi, amma duk ka zo kuka je kuka yi abin da aka kore ku gaba.
Wayannan ko bana nan Allah ne wakili na, sun yarda na yarda wakilai na ne, ba za su ci amana ta ba. Shi ma wancan da ya ci amana ta, yara ya zuba yan fici fici yan shekara 18, 17, wai su za su taya shi gwamnati dan yau mutane wayo.
Alhaji Karamu Jahun, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jam'iyyar APC a jihar ta Jigawa.
To Adamu, mu karkare da batun rikicin shugabancin kujerar majalisar karamar hukumar Nasarawa.
Wanda a cikin makon nan da muke ƙoƙarin yin bankwana da shi ne a kamsilolin wannan karamar hukuma su takwas cikin mutum 11 suka zartar da dakatar da shugaban karamar hukumar tasu, wato Honorable Lawal Sha'aibu Aramfosu.
Bayan wacce takarda da waɗannan kansiloli suka sanya wa hannu, a yanzu haka sun fito da bakinsu sun ce lallai suna ƙara jaddada matsayinsu na dakatar da Aramfosu daga kujerar shugabancin karamar hukumar Nasarawa.
Ni Abdulrazak Ya'u, kansila mai wakiltar al'ummar mazaɓar Tudun Wada a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan dakatar da Honorable Awal Sha'ibu Aramfosu da sa hannuna aka yi da kuma ni aka yi.
Sunana Muntari Haruna, zababben kansilan mazaɓar Hotoron Kudu. Wannan dakatarwa da aka yi wa shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, da sa hannuna da yadda ta da amincewa aka dakatar da shi.
Sunana Babangida Idris Gama, kansila mai wakiltar mazaɓar Gama. Wannan al'amura da aka yi na dakatar da dakataccen ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa Lawan Sha'ibu a Ramfosu, da ni aka yi kuma da yarda ta da yawuna da sa hannu.
Ni Abdullahi Uba Husaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Gawuna, mazaɓar ciyaman a Ramfosu, da sa hannuna da yarda ta da amincewa ta muka dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa.
Musbahu Abdurrahman Ahmad, House Leader na ƙaramar hukumar Nasarawa. Faruwar wannan abin da ya faru, komai da komai da mu aka yi, sakamakon mun yi ta ƙoƙarin mu ga cewa tsarin nan ya tafi a daidai, bai tafi yadda ake so ba, shine babban dalilin da ya sa muka tabbatar da wannan al'amari.
Ni Kabiru Ya'u, zababben kansilan mazaɓar Gobarwa kuma chief whip na majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Nasarawa, da yawuna da sa hannuna aka dakatar da zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa Awwal Sha'ibu Aramfosi.
Sunana Mubarak Ali Idris, kansilan mazaɓar Kawaji kuma Deputy House Leader na ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan abu da yawuna aka yi shi kuma da sa hannuna a wannan zama da muka yi ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wannan sanarwa da na zo na yi da yawun majalisar dokoki ne na ƙaramar hukumar Nasarawa, amma mun ji daga baya wani yana cewa a'a, mutum ɗaya ne ya zo ba da sanarwa. Kun ji dai duk muryoyin kansilolin nan guda takwas, hanni kenan da nake ciki, Honorable Salam Musa Komanda, zababben kansilar mazaɓar da Murtala kuma majority leader na ƙaramar hukumar Nasarawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin Adam Suleiman da muka kasance tare, sai ragowar abokan aiki Ibrahim Ishaq Dan Uwarano, Abdullahi Lawan Alhatu da Umar Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.